Abban Sojoji, littafi na 39. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 39. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda jiki a mace anti babban ta tsuguna inda Husana take kwance a mace tana faɗin, "Ke, ke, tashi, tashi maza, tashi, ki tashi don ubanki, wallahi ba za ku ja min bala'i ba. Hafsat, ɗauko min robar ruwa a firij dan Allah in yayyafa musu ko sun tashi." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ta yi magana tana kallon Hafsat. Ficewa Hafsat ɗin ta yi da sauri, sai ga ta dawo hannunta ɗauke da bottle na wata ta miƙa mata. Karɓa anti babba ta yi, jiki na rawa ta cizge murfin ta shiga yayyafa ma Husana ruwan a jikinta. Gabansu ne ya faɗi a tare ganin Husana ko motsi ma ba ta yi, duk sanyin ma da ruwan nan yayi, hakan ma na nufin mata mutu kenan. Tuni fuskar anti babban ta yi jajir kamar ma wadda aka nannausa saboda tashin hankali. A ruɗe ta ce, "Hafsat, mun shiga uku, mun lalace, wallahi ta mutu, wayyo Allah ni Laila." Hafsat da ke tsaye hankali a tashe ita ma a ruɗe ta ce, "Wallahi momi laifinki ne, ke ce saurin fushin tsiya gare ki, ga zafin zuciya, gashi nan kin kashe su. To ni wallahi babu ruwana a ciki, dama ban da wata alaka da ke, haihuwa ta kawai ma kika yi." Dagowa anti babba ta yi ta kalle ta ido jajir, cikin dashashshiyar murya ta ce, "Hafsat, ni kike ce ma bakya da wata alaka da ni saboda kaddara da tsautsayi sun rutsa da ni?" Cikin kuka Hafsat ta ce, "Ai gaskiya na faɗa momi, ina bacci na kin katse mun shi da wannan tashin hankalin. Allah momi, babu abin da zai hana Umar ya sa a garkame ki a sel. Har na hango ki a cikin kayan gidan yari ma, Allah ba za su yi miki kyau ba yadda ma kike haɗe ɗin nan." Ta yi magana tana nuna anti babba da ke tsugune a gaban Husana kamar ma buhun masara. "Yanzu ya za mu yi? Hafsat, karɓi robar ruwan nan ke yayyafa ma ɗayar, mu ga ma in ita za ta tashi. Wataƙila ma ita in ta farka ma sai in samu sassauci a wurin yanke min hukuncin." Cikin sauri Hafsat ta karɓi robar ruwa da ke a hannun anti babba ta ƙarasa inda jaɗin take ta shiga yayyafa mata a fuska. Wani irin dogon numfashi jaɗin ta ja. Haka tana yayyafa mata, wani irin dogon numfashi da ja kafin nan ta ce, "La ilaha illallahu Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Ganin ja ta farka ya sa anti babba tashi tsaye ta tunkare ta tana faɗin, "Alhamdulillah, saura ɗayar, ya za mu yi Hafsat? Ko dai kawai dai mu binne gawarta a cikin gadin ɗin gidan nan ne?" Wani irin kallo Hafsat ɗin ta yi mata tare da cewa, "Ashe mami ma hankalin ɗiyar roba gare ki. Mu binne gawa a cikin gidan nan, idan fatalwarta ta tashi fitowa ke za ta fara ciyarwa, ni dai babu ruwana." Hannu anti babba ta aza a kai tana faɗin, "Ya salam, duk ni na ja ma kaina, shikenan na shiga uku." Gabaki ɗaya ta rikice, abu suke kamar mata babbo. Da ƙyar ta buɗe idanuwanta wanda suka kumbura suka yi wani jajir, ga leɓɓanta sun yi suntun suntun inda anti babban nan ta kai mata naushi. Idonta bai sauka kan kowa ba sai kan Husana da ke baje ƙasa, jini duk ya biya wanke mata fuskarta. Da ƙarfi ta furta, "Husana!" Tamkar bakinta zai tsage, yunkurawa ta ta tashi a tsananin razana ta karasa inda Husanan ke kwance, ta zuba gwiwowinta a kai tana faɗin, "Husana, ki tashi, wayyo Allah na, me ya faru da ke, me ya same ki, waye miki haka Husana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Ta ƙarasa magana tare da kifa kanta jikin Husana. Ta jima bata ɗago ba, sai da ta ɗago ne bayan ta ɗago da kanta tana faɗin, "Dan Allah ku kai ta asibiti kada ta mutu, na shiga uku na, kada na rasa ‘yar uwata, ku taimaki rayuwar mu, ku kawo ta, ku kai ta asibiti, wayyo Allah." Haka ta dinga sambatu. Kallon juna suka yi, sai yanzu ne ma suka kawo tunanin zuwa asibiti, don san ma ba su yi tunanin hakan ba. Jiki na rawa Hafsa ta ce, "Momi, ki ɗauko ta, bari na je room ɗina na ɗauko mu kullum mota sai mu tafi." Anti babba ta ce, "To ki taho min da mayafi don Allah." Ficewa Hafsat tai tana faɗin, "Ki sauri momi." Cikin hanzari anti babban ta karasa, jiki na rawa ta cuccuɓi Husana ta aza a kafaɗarta ta fice da ita daga ɗaki. Ita ma ja ta bi su a baya. Fitowa Hafsat ta ita ma a lokacin har anti babban ta buɗe back seat na motar ta kwantar da Husana a ciki, ita ma ja ta shiga ciki sannan ta rufe. Su kuma suka shiga front seat. Hafsat na a mazaunin direba, ita kuma tana a gefenta. Da gudu-gudu Hafsat ɗin ta tada mota ta ja ta a tsaitsaye suka nufi hanyar fita daga gate ɗin. Nan take sojojin da ke gadin gidan suka tunkaro su don jin ba'asi. Ai kuwa a masifanci anti babban ta ɗaga murya tana cewa, "Ni ce nan zan fitar. Kar in ga wani shege ya tare min ƙofa, wallahi in bi ta kansa." Jin muryar ta ya sa su suka yi baya suka ba ta hanya ta wuce. Da gudu-gudu suka miƙe titi sai asibiti. Kuma duk da haka sai da sojojin nan suka biyo su a baya saboda aikinsu ne ba sa.
A basu su basu tsaro, musamman ma a cikin daren nan. Bai kamata a ce an bar su sun fita su kaɗai ba. Suna isa asibiti, gudu gudu, sauri sauri anti babban ta ɗauki Husana suka shiga ciki. Da hanzari reception nurses suka karɓe ta aka shiga da ita ciki. An ci sa'a an samu likita da ke a bakin aikinsa. Cikin gaggawa suka shiga duba Husana. Su kuwa sa anti babba da Hafsa suna tsaye sai faman zagaye suke, kowa cike da zulumin abin da zai biyo baya in yarinyar nan ta mutu. Jihad kuwa tana a bakin ɗakin da aka kwantar da Husana, ta kwantar da kanta jikin ɗinta, idanuwa na tsiyayar da hawaye masu ɗumi, kuka take yi babu murya. Gaba ɗayansu babu wanda ya samu bacci a daren nan saboda tashin hankali. Sun zub da hawaye ba a yin magana. Ana cikin kiran sallar asuba Sirish ta farka a hargitse, tana faman dafe saitin zuciyarta da ke ta yi mata wani irin raɗaɗi. Sai faman ambaton sunan Allah take, tabbas ranta na bata cewa wani mummunan abu ya faru da su Jihad. Cikin hanzari ta sauko daga saman gado tana faman zagaye ɗakin kafin nan daga bisani ta shiga cikin toilet ta ɗauro alwala. Fitowa ta yi ta nufi wardrobe ɗinta, hijab ta ɗauka da darduma ta shimfiɗa ta shiga jera sallah. Bayan ta kammala ta zauna tare da ɗago hannayenta sama tana addu'a akan su Husana da Jihad da sauran al'ummar musulmai. Ta jima tana addu'a kafin nan ta koma saman gado ta kwanta tana fuskantar sama. Abubuwa iri-iri na zuwa mata a ranta, daga bisani bacci ya kwashe ta. Bata sake farkawa ba sai ƙarfe 10 na safe. Firgigi ta farka har time ɗin ma na shiga kicin ya wuce. Zumbur ta miƙe shaf-shaf ta shirya cikin shigarta ta maza da ta saba, saboda zulumi ba zai bata ma ta fita a matsayin mace ba. A hankali ta tura ƙofa ta fice zuwa kicin. Binta da kallo Azumi ta yi wadda ke gyaran kicin ɗin don ma har ta kammala breakfast ɗin already tun ɗazu. Da mamaki ta ce, "Serish, ya aka yi na ganki kuma da shigar maza?" Shiga ciki tai tana cewa, "Anti Azumi, ni tsoro nake ji Allah." Wani irin tsoro kuma? Ba wani tsoro, abin da nake so da ke, bayan ma mun kammala jira abinci sai ki koma ɗaki ki cire wannan gashin bakin naki, ki sauko da gashin kanki, zan kira ki. Sai ki fito a matsayin mace. Shiru ta yi tana ta kallon yatsun hannuwanta kafin nan ta ce, "Shikenan, Allah ya sa komai ya tafi daidai." Murmushi Azumi ta saki tare da jinjina kai ta ce, "Insha Allah, yanzu bari ma na fara jera miki wa matsin nan kina kaiwa dining ɗin, kin ji ko?" Ta amsa mata da to, tana jin ɗar a zuciyarta. Cikin ƙanƙanin lokaci suka kammala jerawa, a yanda jihar ne ma suka fara fitowa sanye cikin kakinsu gwanin ban sha'awa gwanin kyau. Suka samu wuri suka zauna kusa da juna. Azumi ta soma serving ɗinsu time ɗin da Sirish ɗin ta shige bedroom ɗinta don ta kimtsa kamar yadda suka yi da Azumi za ta fito a matsayin mace. Bayan su sai Kanal Yusuf ya fito, shi ma sanye da jallabiya launin ruwan toka. Wuri ya samu ya zauna yana gaishe da Anti Azmi. Da fara'a take amsa musu cikin girmamawa, su twins ɗin suka gaishe shi, shi ma ya amsa musu. Daga bisani ne kowa ya mayar da hankali akan breakfast ɗinsa. Sarish na cikin ɗaki cike da zulumin yadda za a yi ta fita a matsayin mace. Tana a jikin bakin ƙofar ɗaki tana rakuɓe, tana riƙe da handle ɗin ƙofa cike da fargaba. Gyaran murya Azumi ta yi, ta ɗan ɗaga murya tare da kwaɗa wa Sarish ɗin kira da sunanta ta ce, "Sarish, ki fito mana." Jin sunan da Azumi ta ambata ya sa su kallonta da mamaki, sake maimaitawa ta yi, "Sirish, ki fito na ce ko?" Kallon juna a yanda Jahan suka yi, sannan suka kalle ta a tare suka haɗa baki wurin cewa, "Wane ne Sirish kuma?" Kanal Yusuf shi ma cike da mamaki yake kallon Azumi, jin sai faman kwala kira take yi. Zuba ido suka yi don ma su ga wane ne wannan Sirish ɗin da Azumi ɗin ke faman kira. Shin baƙo suka yi ne a gidan nasu ko kuwa? Bude ƙofa Sirish ɗin ta yi, gabanta na faɗuwa ta tunkaro hanyar dining area ɗin. Jikinta na kyarma, a tsorace take tafiya. Gaba ɗayansu suka ɗaga suna kallon ta tun kafin ma ta idasa bayyana a area ɗin da suke. Bin ƙafafuwansu suka yi da kallo waɗanda ke sanye da 'yan slippers ɗinta na gado. Sai faman 'yar ma yatsun ƙafar ta ke yi alamar ta tsorata. Time ɗin da Sirish ɗin ta idasa fitowa, a razane Jahan ya miƙe tsaye. Ayyan kuwa bai san lokacin da ya sake cokalin da ke a hannunsa ba ya faɗa cikin plate ɗin da ke a gabansa. Kanal Yusuf kuwa kallon abun yake kamar a mafarki. Binta suke da kallo cikin mamaki kamar a mafarki suke kallon lamarin. Ƙarasawa ta ido a zazzare, jiki na kyarma. Riga da wandon nan ne a jikinta, ta cire gashin bakinta, ta kuma zuba doguwar sumar kanta har gab da waist ɗinta. Ta fito asalin macen ta tsaleliyar budurwa 'yar matashiya. A ruɗe Jahan ɗin ya ce, "Azmi, who is she? Daga ina ta faɗo cikin gidan nan, da izinin wa?" A yan kuwa cewa ya, "Ku kuke ganin mu, mu ba ma ganin ku. Wannan hurul aini ne fa, Daga aljanna ta gudu. Kanal Yusuf san ma ya gaza magana, bayani kawai yake jira daga wurin Azumi. Ita kanta Azumi ta ɗan razana da reaction ɗin da suka bayar. Sirish kuwa a gefen Azumi ta tsaya tana faman zara ido. "Azumi, explain." Jan ya faɗi haka a zafafe, har ma da ƙyar yana dafa tebul ɗin da ke gabansa da tafin hannuwansa alamar ta faɗa. Murya na rawa Azumi ta ce, "Ku yi haƙuri don Allah. Amma wannan da kuke gani ba kowa bane face Tukur mai aikin ku. Na san za ku yi mamakin hakan." Dakatawa ta yi ganin yadda Ayyan da Kanal Yusuf suka miƙe a tare. Cike da ruɗu Kanal Yusuf ya ce, "What? Wai wane ne Tukur ɗin da ake magana? Ba dai wannan yaro mai aikin namu ba. Kina nufin dama mace ce ba namiji ba?" Ya tambaya hankali a tashe. Daga Serish har Azumi sun tsorata. Hannu Jan ɗin ya saka ya sake bugun tebul ɗin da abincinsu yake ya ce, "Impossible. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Muddin kuwa hakan ta kasance, dole yarinyar nan ta fuskanci hukunci mai tsanani kuma ta bar gidan nan a yau ɗin nan." Fashewa da kuka Sirish ta yi saboda tsorata da maganar Jahan. Gashi idanuwansa na akanta ya zare su kuma. "Don Allah ku kwantar da hankalinku, kun ji? Laifina ne, na san ta aikata laifi, amma ku yi mata afuwa. San ma ba ta da niyyar cutar da ko." Dakatar da ita Ayyan yayi da cewa, "Ba wannan zancen ba. Saboda ƙarfin hali irin na yarinyar nan ta yi shigar maza ta saje a cikin mu muna ta mana tana ta mana aiki, babu sirrinmu da bata sani ba, babu irin firar da ba ma yi a gabanta, har yawo muke yi da tawul a ƙugu, mu yi yawo da gajeren wanduna, duk idanuwanta na a kai. Kaf ta haddace, ashe ma kallon mu kawai take yi." Bil haƙƙi Ayyan yake kora bayani domin ransa ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Gaba ɗayansu ba komai suke ji mawa ba face yadda Sirish ɗin ta saje a cikinsu matsayin namiji na tsawon lokaci tana musu aiki, kuma ma duk suna nan suna aikata duk abin da suka ga dama a gabanta, duk a tsammanin su namiji yar uwarsu ce, ashe mace ce ita. Ta gama sanin sirrinsu saboda babu firar ma da ba sa yi a gabanta, sannan babu irin shigar da ba sa yi, suna yawo duk a idanuwanta. Hannu Jahan ɗin ya saka yana ƙoƙarin zare bel ɗin wandonsa da nufin ya jibgi Sirish saboda ya fi kowa fusata. Duk abin da yarinyar nan ta dinga yi a mazaunin namiji a gabansa, ya dinga yin abu babu ruwansa, har ma gajeren wando yake zama ya tuɓe ya bari daga shi sai ɗan fankai ɗan kamfai kai, amma kuma duk haka lalle yarinyar nan ta gama cutansa, ta kalli ɗan abubuwan shi, wallahi tallahi sai ya ci ubanta. Gashi dama su kan ma gaba ɗaya ma mace bata a gaban su, balle ma su ga kyanta koko wani abu haka ma don su tausaya mata ma a mazauninta na mace ma, to su babu ruwansu. A tsorace Sirish ɗin ta kankame kanta ta ɓoye a bayan Anty Azumi tana faɗin, "Na shiga uku, don Allah Anty Azumi ki ba su haƙuri, kada su buge ni, zan tafi na bar musu gidan." Tura kujerar gabansa ya yi gadan-gadan ya tunkari Sirish zai jibge ta. Kamar daga sama suka ji muryar abbansa ya ce, "Kada ma ku kuskura ku taɓa ta." A tare suka ɗago suna kallon sa, kowannen suna huci domin ba ƙaramin ɓacin rai suke tare da shi ba. Riƙe yake da hannun Junaid cikin nasa, yana sanye da jallabiya, Junaid kuma na sanye cikin riga fara da wando baƙi. Ya tsorata da ganin halin da Sirish ɗin ke ciki, gashi kuma ma yayi mamakin ganin ta ta bayyana, ko kuma mu ce ta bayyana kanta a matsayin mace. Ga kuma Jahan tsaye riƙe da bel, wato zai jibge ta. Idasa isowa suka yi inda suke tukunna abban su ya ce wani tukun kamun nan abba ya ce wani abu, Ayan ya ce, "Daddy, dama wannan yaron Tukur mai aikin gidanmu mace ce ba namiji ba." Murmushi abban su ya saki yana kallon su yadda duk suka bi suka zabura. Mayar da idanuwan sai kan yarinyar da ke ɓoye a bayan Azumi ya ce, "Ke, zo nan. Sirish, ki fito, abban su na kira." Azumi ce ke tunasar da ita. Fitowa Sirish ɗin ta yi jiki na kyarma ta ƙarasa inda abban nasu yake tsayawa. Tsayawa ta yi at front of him, murya na rawa take faɗin, "Dan Allah ku yi haƙuri, ku yafe mu. Na san na laifi, wallahi ni ban zo da niyyar na cutar da kowa ba." Tsawa Jahan ya daka mata da cewa, "Rufe ma mutane baki ko na zo nan na naɗa miki shegen dukan tsiya." Abban su ya ce, "Ya isa ka Jahan, ya isa. Ba na so kowa ya sake magana a cikin ku." Shiru suka yi gaba ɗayansu suna sauraron mai abban nasu zai ce. Shin ina Harun? Duk wannan abun da ke faruwa yana a tsaye a fitowarsa kenan dama. Gaba ɗaya ransa ya gama jagulewa, mamakinsa yadda ma aka yarinyar nan ta bayyana kanta a matsayin mace bayan bai idasa cimma burinsa ba na tsoratar da ita. Amma ganin yadda su Jahan ɗin suka fusata ya sa shi jin daɗi a ransa, burinsa kar su amince su tada balle sai an yi mata horo sannan a kore ta, shi kuma zai amfani da wannan dama wurin ƙuntata mata. Tsayawa ya yi da murmushi na mugunta kan fuskarsa don ya ga Ya ga ma yaya ƙarshen badakalar za ta kaya. Daga shi sai gajeren wando fari a jikinsa tsaye riƙe da ƙugunsa. Ɗayan hannunsa kuma na riƙe ne da brush, da alama ma daga toilet ya fito ya ji hayaniya. Burinsa ya ji mai abban nasu zai ce ne kawai. Gyaran murya abban su ya sannan ya soma cewa, na riga da na san komai game da yarinyar, domin Junaid ya jima da sanar mun komai a game da ita. Duk abin da Junaid ya nuna yana so a duniyan nan, koma menene shi, zan amince da shi. Junaid ya nuna cewar yana son zaman yarinyar nan a gidan nan, don haka ma na amince masa. Cikin mamaki suke kallon abban nasu. Harun kuwa tuni yayi wata iriyar razana har brush ɗin da ke a hannunsa ya faɗi ƙasa saboda jin abin da abban nasu ya ce. Murmushi kawai Junaid ɗin ke saki, kallon abban nasu yayi tare da cewa, ya sunanki? Serish take tsaye a gabansa, idanuwanta cike dab da ƙwalla, duk ta bi ta tsorata, murya na rawa ta ce, Serish. Jinjina kai abban su yayi tare da saka hannuwan shi ya shafe gefen fuskar Serish ya ce, daga yau ba sunanki Serish ba. Cikin mamaki suke kallon abban nasu, ita ma Serish ɗin kallonsa take tana jira ta ji sunan da ya canza mata. Azmi kuwa alhamdulillah kawai take ta faɗi a ranta. Kin san menene sunanki daga yau? Abban nasu ya faɗi haka yana kallon ta. Cikin sanyin murya Rish ta ce, a'a. Murmushi abban nasu yayi sannan ya ce, daga yau sunanki Serish Salahuddin Hussein, abban sojoji. Sakin baki suka yi suna kallon abban nasu. Duk wannan abun da ke faruwa akan idanuwan SGR wanda ke saukowa downstairs ɗin, jikinsa na sanye ne da t-shirt mai ɗan gajeren hannu baka, sai dogon wando fari sun bi shape ɗin jikinsa, ya fito handsome stylish ɗinsa. Ya ɗaure sumar nan ta baya, ba ƙaramin kyau yayi ba. A hankali yake tattaka steps ɗin da ke cikin tafiya da ke cikin. Yana yin tafiyan nan tasa ta majiya ƙarfi, duk suka ɗago suna kallon ikon Allah. Idan sassauƙowa inda suke SGR ɗin yayi, idanuwansa ya kai kan Jahan da ya zare bel riƙe hannunsa. Tun kan ma yayi magana ma Jahan ɗin yayi hanzarin mayar da bel ɗinsa. Mayar da idanuwansa ya kan abban nasu tare da cewa, GM Dad, fatan an tashi lafiya. Murmushi abban nasu ya saki tare da cewa, lafiya lau son, ina fatan kai ma ka tashi lafiya ko? SGR ya ce, alhamdulillah. Sannan ya samu wuri ya zauna saman ɗaya daga cikin dining chairs ɗin. Kowa so yake ma ya ji mai babban yayin nasu zai ce. Musamman ma Harun, burinsa SGR ɗin ya ce bai amince da zamanta ba, don ya san in dai ya ce akan to zaman Serish ɗin ya ƙare a gidan. Ita kuwa Serish hankalinta kwance saboda ta san yadda suka yi ma jiya da shi, haka Azumi ma. Gyaran murya SGR ya kafin ya ce, tsayuwar me kuke yi? Ya tambaya na kallon su. Jana Ayyan da Kanar Yusuf komawa suka yi, suka kowa ya samu wuri ya zauna. Ya samu wurin inda ya bari. Sai abban nasu ne da ke tsaye, sai na a gabansa ya ci gaba da cewa, daga yau kin zama kanwarsu, ke ma ya ce a cikin gidan nan. Duk wani abu da uba ke yi ma ‘yarsa ni ma zan yi miki shi, kuma duk wani abu da Junaid zai yi a cikin gidan nan ke ma za ki iya yin shi, kuma duk wanda ya yi yunƙurin ɓata miki a cikin su ki sanar mun, za ki ga yadda zan yi da shi. Zuru suka yi suna sauraron abban nasu, domin dai su ma sun san cewa duk abin da abban su ya faɗa yankan wuƙa ne. Serish kuwa murmushi kawai take saki, ko babu komai ma yau ta samu uba wanda za ta yi prouding da shi a faɗin duniya. Ɗago idonsa ya kalli babban yayan nasu wanda Azumi ta ci gaba da serving ɗin shi. Breakfast ya kira sunan shi, Rafayat. Amsawa yayi da na'am abba, ba tare da ya juyo ba ya kalle su. Abban ya ce, ina fata ka ji komai game da yarinyar nan. Ban san ma ko kana da abun da zaka ce ba. Ya tambaya yana kallon sa. Kowa ya saurara don ma jin, kowa ma yana saurara ne don jin ta bakinsa. Harun Allah Allah yake akan babban yaya kar ya amince da zamanta. Bosman ɗin dai sai da ya gama masu fin ɗin kofi ɗin da ke a hannunsa a natse, sannan ya ce, umarninka shine abun bi. Amsar da ya bayar kenan. Wani irin farin ciki ne cika abban nasu saboda shi da yake tunanin zai kiya, gashi ya amince da duk jawabinsa kai tsaye ma ya ce umarninsa shine abun bi. Wato duk abun da ya ce game da yarinyar ya amince. Ku fa kuna da abin cewa? Ku fa kuna da abin da za ku ce? Abban nasu ya tambaya yana kallon su. Cikin sauri suka haɗa baki wurin cewa, abba, ai magana ta ƙare kawai, tunda babban yayanmu ya amince, mu kuma su wane ne da ba za mu amince ba? Wannan magana tasu ta sa Azumi yin yar dariya ƙasa ƙasa. Jinjina kai abban nasu ya sannan ya ce, hakan yayi mun. Sannan ko da gigin wasa ban amince wani ya cutar mun da ‘yata ba. An gama magana abba, suka ba shi amsa a tare. Yauwa, haka nake son ji a gare ku.
Sannan ya mayar da idanuwansa akan Sirish wadda ke faman sakin murmushi, ta yi zuru tana cizar hannu ne za mu ce koko riganta ne, ko kuma mu ce da aka yi far hannunta da ta kai bakinta. Ba kowa take tunani ba face Harun, yadda ma za ta zazzaga mishi rashin mutunci. Dama ta ci alwashin hakan. Muryar abbansu ce ta katse mata tunanin nata da cewa, "Daughter, ki zauna ki breakfast tare da abbanki da kuma ma 'yan uwanki." Dan zaro ido Sirish ta yi jin ya ce za ta zauna ta ci abinci a cikin su. Cikin mamaki ta ce, "Abba, a nan?" Ta yi magana tana nuna dining table ɗinsu. "Eh, nan nake nufi," ya ba ta amsa, sannan ya riƙe hannuwan ta gam. Gabanta na faɗuwa suka samu wuri suka zauna, tana gefen Junaid, abbansu kuma na gefenta, sun sa ta a tsakiya. Babban yayansu kuma na nan a side ɗin abban nasu ta hannun dama, yayin da suke facing Ayyan Jahan da Kanal Yusuf su da suke a hannun hagunsu. "Azmi, ke ma ki samu wuri ki zauna a cikinmu," abbansu ne faɗi haka yana kallon ta. Da fara akan fuskarta ta ce, "Na gode sosai Abba, amma ni na fi son a bar ni a iya matsayina, na fi jin daɗin kasancewa ta haka. Dama damuwa ta sai Rish ce, gashi kuma ta samu ‘yanci. Ka ‘yanta ta. Allah ne kaɗai zai iya saka maka. Hakika kai na musamman ne, ka kasance ɗaya daga cikin mutanen nan da ake alfahari da su a duniya, kuma insha Allah za a alfahari da su. Ake alfahari da 'ya'yansu, kowa burinsa ya yi koyi da kyawawan ɗabi'unka da halayenka. Abba, babu abin da za mu ce sai dai Allah ya ci gaba da tsare mana kai, ya tsare zuri'arka, ya kare ka daga sharrin mahasada da maƙiyanka. Allah ya ci gaba da ɗaukaka darajarka da ta 'ya'yanka a faɗin duniya. Kamar yadda kake faranta ma wasu, kai ma Allah ya faranta maka a ranar gobe kiyama, ya sa aljanna ta zama makomarka." Azumi bata tsaya ba, haka ta ci gaba da yi wa abbansu addu'o'i da su kansu gaba ɗaya sun ji daɗin addu'o'inta, kuma dukkaninsu suka amsa mata da amin. Daga bisani ne kowa ya mayar da hankalinsa ga abin da ke a gabansa. Zan so ku ga Serish duk ta bi ta gaza samun natsuwa, ba wai don ba ta jin daɗin kasancewarta a tare da su ba, sai don tsoron su Ayyan da Jahan da take yi, saboda wani irin kallo da suke mata, san ma ta gaza gane kallon menene wannan. Dama fa su 'ya'yan Alexandra wuyar sha'ani ke gare su, kamar ma uwarsu haka suke, ba su cika ma yarda da mutane ba, kuma ma ballantana ma su sake musu. Junaid ne dai kawai mai sauƙin kai a cikinsu saboda kaf halayensu shegen rigiman tsiya. Amma shi kuma Junaid kowane irin halayyarsa shigen na abbansu ne. Shin wai ina Harun? Ai tuni ya koma cikin bedroom ɗinsa cikin tsananin kunci, ransa ya mugun ɓace, sai faman yawo yake a ɗakinsa cike da jin baƙin ciki a ransa, sai faman wuce yake. Ba kowa ya fi ba shi haushi ba face abbansu da babban yayansu, saboda su ne suka nuna amincewarsu da ita. A can ƙasan zuciyar shi kuwa ba kowa ya fi ƙuntata masa ba face Junaid, saboda shi ne silar komai da ya fara sanar da abbansu akan maganar yarinyar. Dama Junaid ya jima yana ci masa tuwo a ƙwarya, don ya lura yaron abban nasu ya fi so, ya fi son shi fiye da kowa, tunda da har ma baya iya ɓoyewa, baya iya ɓoye sanda yake mishi a gaban kowa. Kuma ma ya lura cewa babban yayansu ya mutu a kansa, hakan na nufin shi ma ya fi son Junaid. Ba ma su kaɗai ba, kowa na gidan nan in kana so ka ga fusatar shi to ka taɓa Junaid, nan za ka ga tashin hankali. Shiru ya yi a lokacin ya koma gaban mirror ɗinsa yana kallon fuskar shi ta cikin madubi. A fili ya ce, "Saboda Junaid, Abba da babban yaya suka mare ni a gaban ƙannena, mutum uku da suka kasance maƙiyana a cikin gidan nan, muddin ina son ƙuntata musu dole sai na cutar da Junaid." To duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba. Yawwa, duka duka a nan wurin kamar yadda na ce muku zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. To shi Harun da ya ce ba zai taɓa barin wannan yaro ya saka kaya ba, kuma yanzu labarin nan mun kusa zuwa tsakiyar labarin ɗin. To sannan ga anti babba kuma da yaran can sun fita. Ita wanda ta bada naira miliyan 6 ne ko miliyan 8 ne ko miliyan kai a baki ne fa, ba wai da gaske ba ne. A turawa ta yi transfer ne, ba cash ba ne. Ni na manta ma yawan kuɗin adadin su ma wanda na faɗa ma, dan na kalli na ɗan rage kaɗan ne ina ga ɗazun ɗin. To kun san ai tana bibiyar rayuwarsu, ko kuma an kai su asibiti, shin za ta bar su ne? Shin ko Hafsat ɗin nan ya sunanta ma, sunan yarinyar anti babban na Hafsat ko? Shin ita ma Hafsat ɗin nan kan ko ta fara ma tausaya ma yaran ne? Dama fa Allah zai sa maka soyayyar abu fa dole fa sai ka ji kana son abun ta tausayin shi, ta ganin kana jin tausayin shi. To Duka duka dai anan wurin zamu dakata. Ko ma menene, duka amsoshin naku yana cikin littafin Abban Sojoji, littafi na 40, wanda kuna iya samun shi a duk inda kuke nema kullum da koyaushe. Amma dai a YouTube kan za ku same shi a Official Sadiq Namiji 1 ne.